Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa waɗanda suka danganci ɓangaren tech da kuma asrar da sauransu. So a yau ma muna ɗauke da wani fim wanda zai nuna muku yadda za ku yi fake alert. So fake alert, za ka ga mafi akasari mutane da dama idan suka san wannan hanyar, ko kuma akwai wasu zaka ga cewar sun san wannan hanyar, wasu kuma ba su sani ba. So ka biyo mu kai tsaye cikin shirin namu na yau domin ganin yadda za ka yi amfani da wannan fake alert. So kamar yadda a fim ɗinmu na baya mun kawo muku yadda ake yin shi kuma fake call. So fake call da fake alert da fake notification duka dai ana yin su ne a cikin application kamar haka. So da farko dai abin da ake da buƙata a nan shine, idan kana amfani da wayarka ta Android, muna da buƙatar ka shiga cikin Play Store, ka je ka yo downloading ɗin wannan application kamar haka. Wannan application shine gashi nan, Call Assistant. So idan ka je zaka ga ya bambanta da wanda muka yi muku fim da shi a baya. So wannan ma idan ka same shi yayi wannan, zaka ga yana ɗauke da call assistant. Gashi nan zaka ga zaka yi amfani da shi wajen fake call, gashi nan kuma wajen fake message daga kuma fake notification. So a wancan bidiyo da muka yi na baya mun nuna muku yadda ake yin fake call da shi. To kuma a yau za mu nuna muku yadda ake yin fake message, wanda yake cewa zaka ga shi ma abu ne wanda zaka ga mutane suna ƙarya da shi, musamman samari da 'yan mata da sauransu. Wani zai zo ya tsara wani text ɗin da sauransu, ya zo ya ce, ko kuma ya tsara shi yadda ka san banki ne turo masa, ya zo ya ce ai banki ne turo masa da kuɗi ga sunan adadi kaza da sauransu. So idan kana so ka kalli wannan bidiyon kai tsaye, sai ka biyo mu cikin shirin garangar. So kamar yadda kuke gani, idan ka je ka yo downloading ɗin application ɗinka, shine wannan, gashi nan, Call Assistant. Idan ka shiga Play Store ka yi downloading ɗinsa, to kai tsaye gashi nan zai buɗe maka fuska kamar haka. Mu already dama mun riga mun yi downloading ɗinsa, mun yi installing ɗinsa. Gashi nan zamu nuna muku aikin ne kai tsaye. To idan ka zo zai buɗe maka wannan fuskar. Idan ya buɗe maka kamar haka, so kai tsaye sai ka danna wannan message ɗin na tsakiya. Idan ka danna message ɗin nan, gashi nan sun nuna contact name. Nan abin da suke so da ka rubuta musu a nan gurin ba wani abu bane, suna so ka rubuta musu sunan wanda zai turo maka da wannan message ɗin. To sunan wanda zai turo maka da wannan message ɗin shi ma yanzu misali sai mu ɗauka kamar a Hafsat, ita ce muke so da ta turo mana da wannan message ɗin. To kai tsaye idan ka tashi sai kai typing ɗin Hafsat a nan gurin. Ok, to kamar yadda kuka gani haka ga suna nan. To a nan kamar yadda muka nuna muku a wancan fim ɗin wanda za ka creating ɗin number da za ta kira ka a wancan lokacin, to shi ma wannan gashi nan inda aka sa phone ɗin nan, shi ma haka za ka yi creating ɗin lambar da kake so ta turo maka da wannan text ɗin. So misali idan kana so wannan, idan a nan gurin sai ka zaɓi number da kake da buƙata, kowace irin number ce, ko ta nan Najeriya ko ta wace ƙasar ko ta ina ce ma za ka iya rubuta ta, ko da a ce kuma ta haura guda 11 ko kuma bata kai hakan ba. So amma yanzu mu misali bari mu ɗauki wannan number kamar haka. So idan muka ɗauki wannan number muna so da ta turo mana da wannan message, to gashi nan daga ƙasa nan za ku ga inda aka sa repeat. To nan repeat idan ka shige shi kamar haka, shi ma zai nuna maka lambobi. To idan ka tashi kai tsaye sai ka danna masa number 1, ko kuma dai kai ka san iyakar adadin maimaita maka yadda zai ringa turo maka da message ɗin, ka san iyakar adadin yadda zai turo maka. So kai tsaye dai idan ka mu yanzu tunda kamar guda ɗaya muke so ya shigo mana, kai tsaye sai mu danna kamar haka. To gashi nan nan ƙasa inda za ku ga an sa message already, za ka ga nan sun yi typing ɗin wani abu, ko sallama ne ko kuma abu kamar haka. To gashi nan su abin da suka yi mana typing. So yanzu kai tsaye a nan gurin zaka iya canza shi ka rubuta dukkan abin da ka ga dama a nan gurin. So gashi nan mu yanzu bari mu bar shi kamar yadda suka nuna mana a haka. So a nan kuma ƙasa gashi nan zaka saita daidai lokacin da kake so wannan text ɗin ya shigo. Gashi nan kamar haka. So gashi nan yau 18 ga wata. So gashi nan ga kuma duk lokacin da kake da buƙata wannan text ɗin ya fito. Idan ka gama tsara shi kamar haka, to kai tsaye zaka ga ga wani jan rubutu nan da alamun akwatin saƙo a daidai nan gurin. To kai tsaye idan ka je sai ka danna ta. Idan ka danna ta, gashi nan zai ƙara nuna maka fuska kamar haka. Zai nuna maka fuska kamar haka. To kai tsaye idan ka tashi gashi nan easy share message messenger, ya danganta da irin abubuwan da kake tura saƙonninka akai. To kai tsaye idan muka tashi sai mu ɗauke shi daga kan message ɗin, sai mu mai da shi call assistant kamar haka. Idan muka kai shi kan nan gurin sai mu saita shi akai. Idan muka saita shi, to sai mu jira shi.
Sai mu zo kan wannan alamun akwatin saƙon, sai mu danna ta kamar haka. To gashi nan za ku ga yana searching, yanzu zai nuna mana cewar ya yi saving, sai turo mana kuma da kai tsaye abin da muka yi typing akan screen ɗin wayarmu.